إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المسلمين. Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, malaukakin sarki mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa muka samu halartar wannan hamshakin masallaci mu na biyu cikin wannan gari mai albarka, garin Jimeta, a cikin headquarter jihar Adamawa. Muna ƙara godiya ga Allah kan wannan kima ni'ima da ya yi mana. Muna kuma salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gaskiya, musamman manyan malamanmu irin su Shehu Usmanu Dan Fodiyo, su Shehu Abdullahi Gwandu, Sultan Muhammad Bello, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da almajirinsu a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Wayannan bayin Allah sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya ji kansu, ya ninninka musu ayyukansu, ya sa musu a mizani. Ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da su a cikin aljannar Firdausi baki ɗayanmu.
Amin.
Manyan manyan malamai da suke mana jagoranci, shugabanninmu a wannan tafiya a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya, da shi da waɗanda suke taimaka masa da kuma majalisu da suke taimakawa, majalisar agaji da majalisar gudanarwa, da bayin Allah waɗanda suke taimakawa da dukiyarsu da ilimin da Allah ya ba su da fahimta, duk ko'ina mutum yake yana taimakawa addini. Muna masa addu'a Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu, ya sa mana a mizanin lada. Ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da abin da yake so, ya haɗa mu gaba ɗayanmu a cikin aljanna Firdausu baki ɗayanmu. Yau wannan wuni na Laraba kenan ko?
15.
Yau wuni, na'am?
Talata.
Yau Talata, sorry. Yau wuni nan na Talata, ranar 15 ga watan Ramadan, watan tara, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42 daidai. Kuma wannan wuni na Laraba yana daidai da ranar 27 ga watan huɗu, wato miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya mana jagora. A darasin da ya gabata mun fara karanta wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya, kuma mun tsaya akan aya ta 32 da 33. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 34, inda Allah mai girma ɗaukaka yana cewa: "Wa ma ja'alna li basharin
بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
To bayan Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ambaci dalilai na tauhidi a baya da yanda ya halicci sammai da ƙasa da dukkan komai nasa ne, to sannan a wannan aya ya nuna mana dalilin cewa lalle annabawa mutane ne, ba waɗansu mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne, kuma za su zo su rayu a wannan duniya irin abin da Allah ya ɗiba musu na shekaru, in shekarun ya yi kuma za su koma ga Allah. Allah ya ce, "Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda", ba mu sanya wa wani ɗan adam ba, ko wani annabi ba, ko wani mutum ba kafin kai ya zama kulda, shi tabbatacce ne baya mutuwa. Afa in mitta, to yanzu da suke ta ƙoƙari wai ka mutu su huta, wannan wa'azi naka yayi yawa, saboda haka su ba za su yi imani ba, kai kuma ba za ka bari ba, don haka abin yayi yawa, don haka ka mutu ma kowa ya huta. Allah ya ce, "Afa in mitta", in ka mutu fa, fahumul khaliduna, su za su tabbata ne. To shikenan kace burin mutum ya mutu, kai fa in ka kashe wani ma kai ma za ka mutu. In ma kace Allah ya kashe wani, kai din ma Allah zai kashe ka. Yana nan a madakata yana jira, kuma kowa zai mutu ya je same shi. To saboda haka kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya ce ai ba annabi kaɗai zai mutu ku huta ba, kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkan wata rai sai ta ɗanɗani mutuwa a duniya. Wa nablukum, kuma za mu jarrabe ku, bi sharri, da sharri, wal khairi, da alheri, a jarrabe ku da talauci, a jarrabe ku da wadata, a jarrabe ku da ciwo, a jarrabe ku da lafiya. Kaga talauci ai sharri ne, rashin lafiya ma sharri ne, amma wadata kuma alheri ne, sannan lafiya ma alheri ce. Don haka in Allah ya jarrabe ka da kowane ɗaya daga ciki, ka karɓa hannu biyu, daga gare shi ne abin yake, kuma ka gode masa, shi kenan. In ya jarrabe ka da dukiya ne, ka yi hankali, dukiyan nan ka tafi da ita a cikin natsuwa da hankali, ka fitar da zakka, ka yi kyauta, ka taimaka wa mutane, ka yi abin da za a sa ka aljanna. Idan da talauci ne, ka yi haƙuri, ka haƙura, kar ka yi kwaɗayi, ka haƙura da talaucin da Allah ya baka, ka samu hanyar rayuwa, ka bauta wa Allah, ka shiga aljanna kawai. Ko baka yi sadaka ba, za ka shiga aljanna in baka da shi. Ko baka yi zakka ba, za ka shiga aljanna in baka da shi. Ko baka je Makka ba, in baka da shi, za ka shiga aljanna. To amma in kana da shi baka je ba, ya zama matsala. In kana da kuɗi baka fidda zakka ba, ya zama matsala. Shi kuma ciwo, in an jarrabe ka da shi, ka haƙura, ka gode wa Allah, ka yi ta bauta masa a hakan, ka nuna shi ne ya ɗora maka ciwon ba wani ba, to sai ka samu ladan da mai lafiya ma bai samu ba.
In kuma Allah ya baka lafiya, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lafiyan nan kafin ciwo ɗin ya same ka, ka bauta wa Allah. Wa ilaina turja'un, kuma gare mu, in ji Allah, gaba ɗaya za ku koma, kowa sai ya koma wajen Allah. Daga ina muke ne? Daga wajen Ubangiji. To ina za mu koma? Ai wajen Ubangijin za mu koma. To wa ilaina turja'un, kowa zai koma zuwa ga Allah. Wa idza ra'aka
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Wa mun gabatar cewa kafirai sai su riƙa ganawa, suna kuskus, suna mitin, suna ɗan kwamiti na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai su kulla wai in an gaishe a riƙa jifansa da maganganu waɗanda ba su da daɗi domin ya ji kunya ko ma ya bar gari ma a huta. Wa idza ra'aka allazina kafaru, idan waɗanda suka kafirta sun ganka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana cikin sahabbai kana walwala, in yattakizunaka illa huzwa, ba abin da za su riƙe ka da shi sai su riƙe ka da izgili da wargi. Sai su riƙa cewa a hadha allazi yazkuru alihatana, yanzu wannan wai shine yake ambatan gumakan, ka duba shi fa yanda yake fa cikin talakawan nan fa, wai amma kawai sun daure masa gindi sai zagin manya-manyan gumakan yake yi. Wa hum bi zikrir rahmani hum kafirun, alhali su ambaci Allah mai rahama ma sun kafirce masa. Wanda ya kafirce wa Allah mai rahama mahalicci ba shine ma ya kamata a yi masa izgili ba? Ai ba wanda ya kafirta da gunki yana cewa gunki baya ci, baya sha, baya amfani, baya motsi, baya kare sharri, baya jawo alheri, to ku rabu da shi ku zo mu bauta wa Allah mai amfani, mai ji, mai gani, wanda yake kawo alheri, wanda yake tunkuɗe sharri. To sai kai kaki kai mai tunkuɗe sharri da kawo alherin ka ƙi shi, ka ƙi ambatonsa ma, bi zikirin rahmani din ka ƙi. To sannan kuma don an ambaci gumaka sannan kake wani ƙorafi, kana wani abu, ka bar su kawai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Khuliqal insanu min ajal.
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Wa yaquluna mata.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Khuliqal insanu min ajalin. Wai shi ɗan adam an halicce shi ne cikin gaggawa. Komai sai ce to a yi shi yanzu mana. Saurikum ayati, Allah ya ce zan nuna muku ayoyina ɗin, za a yi muku azaba a Makkan ma, za a zo a ci ku da yaƙi, za a tara ku a ƙasƙanta ku, a ce to gashi nan kuma sai me, an ci ku da yaƙi. Amma manzala sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka da haiba da kwarjini da karsashi da sojoji wajen 12,000 daga Madina. Shikenan kawai aka zo aka mamaye garin Makka, nan ma yayi ta tsawa, ya ce kar kowa ya taɓa kowane mutum, wanda ya shiga gidansa ya rufe kar a taɓa shi, wanda bai zare takobinsa daga cikin kube ba kar a taɓa shi, wanda ya shiga masa ɗakin Ka'aba masallacin ya rufe kar a taɓa shi. Sai Abbas ya ce ya manzo Allah, Abu Sufyan yana da girman kai, idan aka yi masa wani abu na bajinta watakila mu yi sa'a ya musulunta, ka ce wanda ya shiga gidansa ma ya kuɓuta. Sai ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyanu sarkin Makka kar a taɓa shi ya kuɓuta. Abu Sufyanu ce a'a, a sai dai sun san manya fa ko? A to wannan sai ya sa ya musulunta kawai. Ya musulunta, ɗansa Muawiya ma ya musulunta, mutanen gidansa suka musulunta, mutane da yawa suka musulunta. Kuma daga musuluncinsa ma da shi aka tafi yaƙin Hunaini da Hawazin da Da'ifa da sauransu, duk da shi. Duk abin da aka samu a wannan wurin ganima da shi aka raba. To an halicci mutum ne wato da gaggawa. Waya ƙuluna, wai irin su Nadar ibn Harisa har ma suna cewa wai mata hadhal wadu, wai wannan alkawari na za a yi tashin alkiyama nan kam yaushe zai zo, in kuntum sadiqina, in da gaske kuke faɗa. Wai sai ya ce Allahumma In kana hadha min indika.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Sai ya ce wai Allahumma, ya Allah, muna roƙonka, in kana hadha huwa alhaqqu min indika, idan wannan abun da gaske ne daga wajenka, kai ka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'amdir alaina hijaratan minas sama'i, to mu ji kawai ka wurgo mana duwatsu daga sama, duk Makkan nan a yi ruwan dutse, kowa ma ya mutu. Awitina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi ya Allah. Ka ji sharri irin na kafirci, maimakon ya ce ya Allah, in wannan manzo daga wajenka yake, to ka sa ka yi mana, ka nuna mana wata alama mu musulunta mu bi shi. Wai amma sai maimakon ya faɗi haka zai ce wai a yi musu ruwan duwatsu, a yi masa fa'amtir alaina hijaratan minas sama, a yi mana haka. Aka ci ayya, kulikal insanu min ajali, ka bari mana, ai azaban za ta zo maka. Sa'urikum ayati, ai Allah ya ce zan nuna muku ayoyin mu, ai zan nuna muku ayoyin ai. To wa yaquluna mata hadhal wa'du, wai to ma shi kai annabi da kake cewa alƙawari za a mutu a tashi sai yauce? Mata hadhal wa'du in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi. Sai Allah mai girma
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Law ya'lamu alladhina kafaru, da ma wayanda suka kafirtan za su sani, hina la yakufuna an wujuhihim nara, ranan da ba za su kare kansu daga wuta ba, su kare fuskokinsu ba, wala an zuhurihim, ba za su kare wa gadajen bayansu wuta ba, wala hum yunsaruna, da za su san babu wani wanda zai taimake su ranar tashin alkiyama ya hana Allah ya yi musu azaba. Ai da sun san wannan, da ba irin bayani da za su yi ba kenan. To akwai ranar da ga wuta za ta shiga, wato za ta ƙona su, ba yanda za su kare kansu daga ita, ga kuma azaba za su shige ta, a manna gadon bayansu da wuta, amma kuma ba za su iya kare kansu ba, kuma ba za su nemi wani mai beli, la yunsaruna, ya zo ya yi belinsu ba a rana. Bal tatihim
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها، فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bal tatihim bagdatan, za ta zo musu ne bisa ga abke, fatatbatuhum, sai wato ta yi musu bazata, fala yastadi'una raddaha, ai ba za su iya mai da ita in azaban ta zo ba, wala hum yunzarun, sannan kuma ba za a ma saurara musu a ce to shikenan yanzu da za a muku azaba yau, sosai sati mai zuwa saboda a gani ko za ku tuba. Ranan da azaban ta zo, ta zo kenan, kuma azabar za ta wulakanta su, ta fato ta wulakanta su, wato su sha azaban wulakanci, sannan ba mai ja mata birki, sannan ba mai beli kuma. To haka kuma aka zo aka shiga tun ma daga Badar tukuna aka yi musu kaca kaca kaca, suka je gazwatu Ahzab aka yi musu kaca kaca, Uhudu ma aka yi musu kaca kaca da sauransu, suka zo aka ci garin Makka ma aka yi musu kaca kaca, aka shiga aka yi ta cin garuruwa kawai, babu wani sassautawa. Allah ya baiwa manzonsa nasara tare da sahabbai, kuma suka shimfida daula ta addinin musulunci, suka kafa gwamnatin musulunci a Madina, wanda kowa ya ji daɗi, kuma arziki ya yalwata, aka yi adalci, aka zauna lafiya, aka bauta wa Allah madaukakin sarki.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم، الذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da suke maka izgili, mu kai mawaki ne, kai boka ne, Kai waye? Walaqad istuziya bi rusulin min qablika, ai an yi izgili ma mutane manzanni min qablika, kafin a aiko ka. Wannan kayi haƙuri kawai. Amma su waɗanda suka yi izgili wa manzannin, fa haqa bil ladina sakhiru minhum, sai waɗanda suka yi izgili wa manzannin azaba ta sauka musu. Ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili, to azaba ta zo mana, to kaza mana, to a jefo mu da duwatsu mana, to a buɗe ƙasa mu shiga mana, to kaza, sai abun ya same su. Al'umman farko irin wannan abun sun yi shi kuma ya same su. Amma mutanen Makka da suke maka izgili, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ta wa'azi, kana jawo hankalinsu, ga daraja ta zo muku har gida, ku musulunta, mu haɗa kai, mu ce duniya, mu abin nan, mu shimfiɗa adalci, mu samu tattalin arziki, mu bauta wa Ubangijinmu. Amma sai su ce a'a, ya zo da sabon addini, a'a, ya zo da waye-waye. To su wa'ancan na farkon ma ba su ji daɗi ba, domin Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko azaba daban-daban daban an yi musu. Su mutanen Makka kar su ɗauka cewa Allah ya gagara yi musu azaba ne. A'a, tausayi ne da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bashi daraja cewa ba za a azabta al'ummansa ba, shi yasa aka kakkame abubuwan duka, ba ɗauko duwatsun Makka aka rantaya musu a kayansu ba. Walaqad tuziya bi rusulin min qablika ko? Qul
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Qul, to ka tambaye su mana, man yaklu'ukum, wa zai iya wato kare ku, billaili wan nahari, da dare da rana, minar rahmani, daga wajen Allah mai rahama. Idan kana bacci Allah mai rahama ya ce ka tafi lahira ta can, wa zai hana? Idan kuma da rana kana cikin aiki Allah ya ga dama ya ɗauke ranka ma, wa zai hana? Bal hum an zikir rabbihim muridun, sai dai kawai su wajen ambaton ubangijinsu suna kau da kai. In an ce Allah su ce a waninsu, in an ce Allah su ce waninsu, in an ce a kira shi shi kadai su ce a haɗa shi da wani. Haka dai muriduna, suna kau da kai, shikenan. Wala yatadarrauna, ba sa kaskantar da kansu su bauta wa Allah tsakaninsu da Allah dai. To saboda haka am tamna'uhum
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko suna da wa'yansu gumaka ne, abubuwan bautawa wanda za su hana mu shiga tsakaninmu da su? Ni na yi halitta, sannan a ce kuma gunki ne zai yi wani abu? Ai gunki ba shi da tasiri. La yastadi'una nasara anfusihim, shi gunki kam ai baya iko ma ya taimaki kansa da kansa, balle har ya zo ya taimake ka. Inda ka ajiye shi nan ne zai zauna, ko gobara ake yi ba zai gudu da wuta ba. In ka ce ba ni, ba zai iya cewa na baka ba. In kuma ka ce ka hana kaza, shi dai yana zaune kawai. Wala hum minna yashabuna ko?
يصحبون.
Yushabuna, sannan kuma babu wanda za a ce ya kare su minna daga wajenmu, shi in ji Ubangiji. Ba wanda zai hana a yi musu azaba, ba wanda zai kare su. Don a Larabci ana cewa sabbahakallah, wai Allah ya kare ka. To babu wanda zai kare su ranar tashin alkiyama. Na'am.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر، حتى طال عليهم العمر، أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Bal a'a, ba haka ba, mattata ha'ula'i, wato ka jiyar da wa'annan daɗi ne kawai ya Ubangiji, hatta ɗala alaihimul umru, har rayuwansu yayi tsawo, suka ga yau ba a halaka su ba, gobe ma ba a halaka su ba, su ce ko suka ji daɗin zaman duniya. Afala yarawna, Amma duk da haka su ba su gani ba ne, anna natil arda, muna zuwa wa ƙasar duniya ɗin, nanqusuha, muna rage ta, min atrafiha, daga gefenta. Yau a ce ƙasa kaza sun musulunta, kabila kaza sun musulunta. Musulunci yana ƙara faɗi, ana rage nanqusu, ana rage kuma faɗin kafirci a duniya. Afahumul ghalibuna, to yanzu wai su ne suke rinjaya ko musulunci ne yake rinjaya? Ai kaga musulunci ne yake rinjaya, kuma tun da ya fara rinjaya a wancan lokaci, duk da kwamacalan da musulunci ya haɗu da shi na babiya da makiya da sauransu, amma Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗaukaka addinin musulunci. Ko a America ko a Ingila ma yanzu musuluncin ƙaruwa yake. Mutane suna fahimtar addini kuma suna shiga musulunci afwajan, jama'a jama'a. Saboda haka ba sa gani ne, duk wanda ya musulunta ba zai koma kafirci ba. Duk wanda, amma da yawa kafirai kuma suna barin kafirci suna zuwa musulunci. Ai wannan kaman ana rage ƙasar kafirci ne, ana ƙara faɗaɗa wato ƙasar musulunci. Allah ya ƙara mana faɗin musulunci. Qul innama
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Qul, ka ce musu, innama unzirukum bil wahyi, ni ina muku wa'azi ne fa ta hanyar wahayi, ba wai da kaina kawai nake kirkiran abin da nake kirkira sannan kawai in zo in faɗa ba. A'a, in wahayi ya zo ne sai in faɗa, kuma wa'azin nan daga Allah ne ba daga wajena ba. Wala yasma'u summu du'a, amma zaka ga wato kurma baya jin kira, iza ma wallau mudbirin, ko idan suka juya baya. Kurma in ya juya baya, ka ce malam kurma ka zo.
إذا ما ينظرون.
Ila ma yunzaruna.
إذا ما ينظرون.
Yawa, idza ma yunzarun. Kurma ai baya jin kira in idza ma yunzaruna, a yayin da aka yi masa gargaɗi duka. Kurma sannu ka dawo mana, ba zai dawo ba. To kafiri kurman jin gaskiya ne, saboda haka ba wai baya ji da kunninsa ba ne, amma in an faɗa masa Allah ya ce baya fahimta, in an ce annabi ya ce baya fahimta. To ai dama kurma baya jin kira. To yanda ka kurma baya jin kira, haka kafiri ma baya jin kira na da'awa na ya shigo musulunci. Don haka kai dai kai ta kira, wanda Allah ya buɗe kunnensa ya fahimta ya zo a yi addini da shi, wanda kuma ya kurumce ya ce shi harkarsa ta fi damunsa, ya je ya yi ta yi. Amma akwai ranar ƙin dillanci, wato ranar da za a tashi gaban Allah. To shi kenan ranar an baiwa wato wai kare hajan kura ko an ba ta hajan kura kenan, ranar ne na ƙin dillanci, ba za a yadda ba. To wannan ko mutum yana so ko mutum baya so, zai je lahiran nan, kuma dole za a yi hisabi din. Sai in an yi hisabi ne kuma za a auna aiki. Bayan an yi hisabi an rarrage an kakkara, sai a ce to ka je a auna a gani, ka je a auna. Mizani daban, hisabi daban. Domin shi hisabi shine ka cuci wani a biya shi, wani ya cuce ka a biya ka. Duk wannan sai an gyara tukun, sai ce to abinda ka zo da shi din ka je ka auna a gani. A sai ka je da sallah buhu buhu, ka je da azumi tuli tuli, ka je da aikin haji, amma kuma ka cuci wane, ka rage kuɗin wane, ka ci amanan wane, ka yaudari wane, ka karɓi kuɗin wane baka biya ba, ka yi kaza. To sai ce biya shi da salloli, biya shi da azumi, biya shi da har abun ya zo ya kare. Idan abin da ka je da shi da nafiloli da farilla ya kare, sai ce to wanen nan tun da baka da abin da zaka biya shi, a gutsuro zunubansa a yi talabta maka akan nauyin da zaka tafi kan sirati. A gutsuro na wannan a jibga maka, wane ma ka cuce shi a rage masa, wane ma ka cuce shi a rage masa. To shikenan sai ka zo wajen awon mizani, a ce me za a auna? Sai a ga duka abin da ka ɗauko sharri ne da zamba da cin amana da zalunci da kwamacala. Sai ce awo a wannan babban mutum ne, wuce wuce zuwa siraɗi kawai. Ba abin da za a auna maka don abun ba zai aunu ba, ya yi ƙazanta. To in ka je siraɗi kuma, siraɗi ya ce wai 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 manyan mutane nauyinku ya yi yawa, sai ya tsunduma ka cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ya sa mu cika mizanin. Yawwa.
Na'am. Ai, afala qul innama unzirkum bil wahyi ko? Wala in sa'altahum.
Ai sun ce minti 30 ko ba kuma?
Okay, dama. Okay, ya kamata za a fara gabatar da, to bari mu gani wala in sa'altahum.
Ko mu ƙara aya ɗaya?
Eh, mu ƙara aya ɗaya, wala in sa'altahum.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
To, wala in massathum nafakatun min azabi rabbika ko? Idan wani sashi, wani furawa na azabar Ubangijinka ta same su, to shikenan, la yaqulunna, sai su riƙa cewa, ya wailana, kaito ga halaka, inna kunna zalimin, mu kan mun zama azzalumai. To za mu dakata a nan, amma kuma ƙara mana aya ɗaya kar mu kwana
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Wa nada'ul mawazin al-qista, ranan tashin alkiyama za a sanya ma'aunan aiki li yawmil qiyamati, don ayi tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowa ba, kowace rai ba za a zalunce ta ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, ko da misalin ƙwayan komayya ne cikin can cikin dufun dutse, ataina biha, za mu fasa dutse mu zo masa da kayansa. Wa kafa bina hasibin, ya isa mu zama mun iya lissafi, in ji Allah. Lissafi filla, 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 ai ya isa a ce Allah ya fi kowa iya lissafi. Kai, wa ya halicci lissafin ne ma? Ubangiji shi ya halicci lissafi. Saboda haka, wa kafa bina hasibina, muna hisabi, muna irgawa, mun san abin da kai, mun san abin da baka yi ba, mun san waye yayi, mun san waye maka, mun san wa kaiwa. Saboda haka, insha Allah za a auna aiki kuma kowa zai ga abin da ya aikata. Saboda haka muke ta kira jama'a mu yawaita mizanin mu yayi nauyi, domin ranar tashin alkiyaman nan akwai ta, babu makawa sai an je. In an je kuma babu makawa sai an yi awon aiki. In an yi awon aiki kuma babu makawa ko dai a shiga aljanna ko kuma Allah ya sauke a samu azaba akasin aljanna, Allah ya tsare. Za mu dakata a nan, za a gabatar da wannan tarbace na haƙƙin marayu da muka yi ta magana cewa a taimaka wa marayu, a taimaka wa marayu. Saboda haka ga ranar ta zo, muna fata in akwai program ɗin sai a zo a fara gabatarwa. Ko mu ba ku lasfika? Eh? Nan yayi? Ga nan ba wanda, don ba abin da za. Goma yayi? Ta. Da sai mu koma ɗan gefe mu ba. Ta. Eh? Wannan? Eh? Wannan za a ba ku?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد.